Bismillahir Rahmanir Rahim. Bazla iyar ina kashi na 21. Yana kai aya a maganarsa ta saka masa kuka. Shit ya furta a hankali dan ta sani kukan mace ko wace ce baya kaunar kuka. Kamar ya kashe, amma ya tsinci kansa da yin da kasawa. Cikin kuka ta ce, "It's her idea, Haisam, my mom. She planned everything, but wallahi I said yes to it because it was love at first sight. Na sani I'm not a wife material. I'm stupid, careless and spoiled. I was evil because I did a lot of evils. I engaged in lesbianism, which yanzu doctor ya ce I was damaged. Aborting your kids, Allah ya kama ni 'cause a yanzu ba zan iya haihuwa ba. Kuɗi na duk ya tafi wurin neman magani. Lastly, sai da aka cire min mahaifa. I've been having sex da Musin wanda yake first boyfriend ina before you." Dan shiru ta tare da nana sani ta ce, "Haisam, Musin shi ya bada babban gudunmawa wajen bata ni. Duk da dai har da ni, tunda da a ce ni ba ni da desires ba zan bari ba. Amma da na haɗu da kai komai ya canza. I told him zan aure ka. He was mad da farko, amma da ya bincike a kanka ya ga kana da kuɗi, so ya yarda da na aure ka akan na sato masa duk wani kuɗinka. So da naga idea ɗinsa ɗaya da na mom, then I tried deceiving him kan bana son ka. Abin da ya sa na aure ka kenan. Amma bai rabu da ni ba, yayi ta bincike kan abin da yayi ta requesting sex from me, and I'm human, Haisam, I couldn't resist it, so I fell for it. And lastly ya turo Sale rayuwa na and ta jani lesbianism da lust da kuma ƙarin shedan shedan wanda ya saka ni fadawa. Musin spoiled me with smoking. He taught me a lot of illegal action, drugs and all. Yanzu I'm having problem with lungs ina. Haisam, I regret every single bit of my action saboda ina girbewa ne. I'm doomed, Haisam. Allah ba zai taɓa yafe min ba idan baka yafe min ba. Please, ko na samu sassauci, ina cikin wahala." And Bazla sai kuma ta saka wani kuka ta ce, "Bazla, ban san me zan ce mata ba. Haisam, she's something I'm not. She's a wife material, matar rufin asiri ce. Abubuwan da na mata wanda ya kamata ta haɗa ni da kai tuntuni suna da yawa. She caught me and Sally smoking a gidanka, amma bata faɗa maka ba. Sally ta so ta having sex da ita, amma bata faɗa maka ba. Ni ma na yi duk wani ƙoƙari da na jata, amma bata faɗa maka ba. I frame her, ni na kawo maganin nan ɗakin ta, and I drug her at the first place. Na san ba za ta taɓa yafe min ba. Amma dan Allah ka faɗa mata I'm sorry, kuma na yi nadama. Duk abin da na aikata na yi da na sani. Ina za a ce za a da hannun agogo baya da na gyara zamana da ita. Amma ina, bakin alƙalami ya bushe. Na cancanci duk wani abu da yake damuna. Amma ku yafe ni ko yaya ne kafin na mutu na dan samu sassauci dan Allah, Haisam. Ko ku kaɗai kuka rage min, Musin, Salim, Mom duk sun yi abandoning ina. Relatives ina ba sa bukata na. Dan Allah ku biyun ɗin nan kar ku yada ni. At least ko da yafiya ne ku yafe min." Wani tausayin ta ya ji, dan ya san ba ƙaramin iftila'i ne Allah ya saukar mata ba matsayin istihara, matsayin ishara. Dan sassauta murya sai da ya ga harshness ɗin da ke tattare da shi. Babu wanda kuma ya isa ya tsallake irin wannan abin. Cike da nutsuwa ya ce, "Yanzu kina ina?" Ta yi mamakin tambayar nasa don ta san yanayin zuciyar Haisam, ba ta yi tsammanin zai sauko haka ba upon duk wani abu da ta masa. Sai da ya ƙara maimaita kafin ta ce, "Ina Kaduna." "Ok, ne ina Kano, ana bikin Amra ne and ban san yaushe zan dawo ba. Amma ki turo min account ɗinki har yanzu yana active?" Ya ta ba su amsa cike da karyayyen murya. "Ok, zan tura miki kuɗi. Ki duba asibiti, ki je asibiti a duba miki lungs ɗinki. In kuɗin bai isa ba, just text me. Shine last list abin da zan iya miki because I can't take you back. Ina miki fatan dai Allah ya baki miji na gari ki aura. A idan na dawo Kaduna after treatment din, zan kai ki gida. Saboda bayan da za a yi a ce kina zaune ke kaɗai ki yi rayuwa a haka." Wani kuka ta sa ta ce, "I can't. Ba zan iya zama da mom ba, mommy kuma ba za ta iya karɓa na ba." Dan shiru yayi kafin ya ce, "Kin manta kenan kina da baba, right? Do shi babu shi da babu duk ɗaya, but still he's your father. A gidansa ne, he will take you back. In dai ke ma yanzu zaki tuna darajarsa a gurinki. Dan a da baki sani ba. And mom ɗinki zan ji da komai. A maganan yafiya kuma, na yafe miki duniya da lahira. Saura ki nemi yafiyan Allah, and Bazla baki da matsala, za ta gane situation ɗin." Sosai ta dinga yi masa godiya inda ya nuna mata ai ba komai. Yana hangin ya mata transfer na 1 million. Washe gari ranar dinner, 'yan mata kowa na ta shiri, ga kowa ana ta kawo motoci za a ɗauke ƙawaye. Kwalliya sosai ne Bazla ta yi cikin nude gown ɗinta. Mom ɗinta ya fito gwanin sha'awa, kallon kanta take a madubi after tafi da ta gama mata makeup. Kaman ba ita fa. Shafa mom ɗinta ta yi a hankali tana jin soyayyar abin da ke cikinta. Take kuma sai ta tuna da babban abin da ke cikin da kuma message ɗinsa akan kar ta kuskura ta je gurin dinner ɗin.
Inda ita kuma ta taking dare ɗin akan sai ta je, bata ga abin da zai sa ya hana ta ba. Amarya Amra ce da ta gaji da yin kyau cikin white wedding gown ɗinta ta shigo ɗakin tare da cewa, "Babe, ke fa nake jira. Ki san ba dan mom ta ban amanar ki ba, sai dai ki taho da kanki wallahi." Tsaki Basla ta ce, "Da Allah mu je, ina ni ina zane miki wani right hand man? Wallahi sai na fasa zuwa na ga wanda ya fi ni sanin ciki da bai." Kama hannunta Amra ta ce, "I'm sorry sis, I was only kidding, yanzu dai mu tafi." Dan ƙaramin mini well Arab ta saka ta fito so well perfectly. Kallon kanta ta sake yi a mirror tana mai cewa, "Kamar ni ba matan aure ba ko wannan cikin ne kawai ya kwafsa min." Mina Event Center was decorated so masha Allah in white and golden. Amarya da ango suka fara shigowa, sai Basla da Aibi da ya sha da kakkiyar brown gezna. Bayan su kuma abokin ango da date ɗinsa. Wani kyau suka yi a gurin gwanin sha'awa. Bayan an raka ango da amarya gurin zamansa ne su ma suka samu guri suka zauna. Kaɗan kaɗan Bazar na hira da AB na yaushe gamo. Suna ta murmushi cike da nishaɗi. Ido da yawa kan Bazla yake, dan ba daban cikin da ke jikinta ba yau bata san iya mazan da za su yi making moves a kanta ba. Bayan abokin ango ya gama bio na ango, aka nemi aminiyar amarya, inda Bazla ta fita. Tana fitowa kuwa guri ya kaure da tafi da hotuna da aka yi ta mata. After ta gama ne ta ji hayaniyan gurin ya mata yawa. So ta samu ta bi ta baya ta bar gurin tare da komawa can baya ta zauna, don yanzu ba wuya ta ji gajiya ya zo mata. Gurar ruwa ta ga an miƙo mata ta bayanta. Bata tsaya tunanin ko wane ne ba, kasancewa tana jin kishi din, so take ta karɓa tana mai godiya. Bayan ta kai ruwan bakinta, zagowa ya tare da zama gabanta, wanda sabanin haka sai da ta kusa kwarewa ganin wanda ke gabanta. "Arif," ta furta cike da stammer. Daga mata gira ɗaya ya ce, "Yes, jiyar da kika tsorata kamar kin ga dodo." Aje ruwan sai tare da saka hannunta baki. Nan kuma sai idanunta ya fara kawo kwalla. Tashi ya ce, "Okay, bara na tafi inda kuka zaki min." Da sauri ta kada kanta alaman a'a tare da sa hannu tana goge idanunta. "I'm sorry." Zama ya dawo ya yi pretending kamar bai ji mai ta ce ba. Siririn tazanta ya ƙara cika, haskensa ya ƙara bayyana, bugu da ƙari ga kamala. "I'm sorry," ta sake furtawa. Dan murmushi ya ce, "I'm sorry kike cewa kamar wanda kika min laifi?" Dan jan hashi da ta ce, "Na maka abin da ya fi laifi wanda ban cancanci yafiyarka ba. At least explanation will do, amma na yi shiru. Do ba a san raina ba ne, I just did what I think was right." Murmushi ya ce, "That was in the past, Bazla, ni ban kullace ki ba, though I was miserable and asking why you did that, amma daga baya na yi tunani maybe that was for the best. We were not meant to be. And haka Allah ya tsara, ba mu isa mu canza ba, not me, you or him. Ba wanda ya sai canza abin da Allah ya rubuta. Amma masa biyayya and then we get something out of it." Sipping ruwan da ta ajiye yayi ya ce, "For you, na san you were happy and you are happy and I guess he's treating you right, tun daga shi har da rabo." Kallon cikinta ta yi sannan ta kalle sa. Murmushi ta wanda shi ma shi ɗin ya ce, "That was beyond enough for me. Na ganki kina cikin farin ciki." Suna cikin magana wata beautiful mace ta ƙaraso gare ta da take daidai shekarunta ta ce, "Honey, I was looking for you tun." Kasa karasawa ta ganin Bazla, dan kuma sai ta saki fuskanta tare da mika ma Bazla hannu. "Hey, I'm Aisha, Arif's wife." Murmushin Bazla ne ya faɗaɗa, hannu ta mika mata tare da cewa, "Bazla, his." Murmushi ta ce, "Student." Dariya Aisha ta ce, "And his ex kuma. Na sani ai, na san komai akan ki, bai ɓoye min ba. Tun ina jin haushi har na saba, 'cause in yana ban labarin ki har wani nishaɗi yake." Murmushi ta ce, "Amma ai yanzu da na ganki sai na ga it worth it. How are you related to the bride?" "I'm her cousin sis, we grow together a ƙarƙashin roof ɗaya." Ta bata amsa. Oh, Aisha ta yi da baki ta ce, "Na gan kaman kuwa. Ni kuma half sister ɗin groom in ce, so na kawo handsome guy tare da ni. Ashe gwara da ya biyo ni. Dan last last kun haɗu ke da shi. How many months?" Aisha ta tambaye ta tana kallon cikinta. Murmushi Basla ta ce, "5." Suna cikin exchanging number da Aisha gogon ya zo tare da zama kusa da Bazla. Hannu ya mika ma Arif wanda gladly ya amsa suka gaisa. Dan murmushi Aisha sai ta ce, "Haisam, right?" Yana mata kai ya ce, "Ya popping the P." Gaisawa suka inda ta ce masa ita matan Arif ce don zuwanta ta hango Rocky shi. Dan sakar ransa ya ce, "To zan dan ari matata, hope ba za ku damu ba." Kada kai Aisha ta ce, "Not at all, ba za mu damu ba. Dan dukanmu muna KD, za mu ringa haɗuwa ko?" Ta kalla Bazla. "Sure," Bazla ta ce mata. Gaisawa ya ƙara yi da Arif kafin gentle ya ɗaga ta. Kamar wani gentleman yana ƙoƙarin danna abin da ke ransa. Ita ma bata yi gardama ba sai cooperating na ta san a kule yake da ita. Da wannan show ɗin da yake displaying ta gane me yake nufi. Shiru ba wanda ya tanka a mota inda ya natsi yana tuƙi.
Dan kallonsa take ta gefen ido sosai ya yi mata kyau, don ta san babu abin da zai sa ya ki masa kyau din. Dan ba dan ango ango bane bisa ta ce ya fi angon haɗuwa. Hulan kansa ya cire tare da ajewa a gefe. Cikin wata dakakkiyar dark brown gezna yake wadda take ta sheki. Ga expensive smell ɗinsa da suddenly ta je tana craving. She want to feel every bit of it, abin da ke ƙara bata mata rai kenan. Nutsuwa ta gudun kar ya gano halin da ta shiga. Penthouse ɗinsa wanda sau ɗaya ta taɓa zuwa suka isa. Still ya zo ya buɗe mata ƙofa wanda silent treatment ɗin ya fara isanta. Wanda suka shiga bai ce mata komai ba, face rigarsa da ya samu ya cire, ya ɗauko wata lightweight T-shirt ya sa. Gorar ruwa ya ɗauka ya buɗe wanda tunda ya kafa kai bai aje ba sai da ya shanye. Zama ya koma ya tare da ɗora kansa kan bayan kujera, hannunsa ɗaure akan fuskansa. Ganin sun jima a hakan ya saka ta shi, "Ya isa, what are we doing here?" Banza ya mata sai da ta ƙara maimaita tambayan ta, kana ya ce, "Wane ne ya baki izinin zuwa gurin party ɗin nan?" Shiru ta masa. Wani tsawa ya daka mata da sai da shi firgici ta ce, ba ni ce, ta ce ni ce fa maid of honor ɗinta. Kaga in ba a ba yadda za a yi naki zuwa ko? Mikewa ya lokaci ɗaya tare da pinning ɗin ta ce, "Maid of honor? To hell, how dare you? In baki respecting ɗina, at least respect igiyan auren da ke kanki. Ki respecting cikin da ke jikinki. How dare you da zaki dressing haka ki shiga cikin maza? Do you have the idea of yadda maza ke kallon ki, or do you have the idea of yadda curves ɗinki suka yi showing? And bayan nan kina da liver ɗin da zaki zauna da wani ɗan iska kuna dariya? Wai ke kun san ango da amarya? Sa'ar ki ɗaya na kasa ratsa gunda sai na kikkifar da gayan nan naga ta iskanci. Ni zaki mayar ɗan iska wanda ban san me nake ba? Right, ba ni da kishin kai na. Lastly, ke kin ga ex ɗinki kuka zauna kina ta yashe masa baki ba? Haka ta ni kike so ki yi ko menene? Na baki haƙuri akan abin da ya faru, na miki bayani, amma kamar ina ƙara miki wani laifin ne. Haba mana, Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, kuma why can't you find it in your heart to forgive me? Ya kike so na miki ne? Do I have to go on my knees? Okay, bari na tsuguna tun da haka kike so." Da sauri ta ƙarasa tare da rushewa kuka da kukan da take son ta yi. Dipping kanta ta yi a wuyansa ta ci gaba da kukan. Hannunsa ya sa tare da hugging ɗinta yana kissing kanta. "It's okay," mata whispering. "Na san I was an asshole lokacin da na yi all that, ban kyauta ba. Na sani, ba zan gaji da ce miki I'm sorry ba." Dan kwacewa ta tare da dukan chest ɗinsa kaɗan ta ce, "I hate you." Murmushi ya ce, "Na sani." Share hawayen ta tare da cewa, "And I hate it when my body is needing you. I hate every bit of it." Bai bari ta sake wani magana ba ya claiming lips ɗinsa da nasa. Gradually ta tsinci kanta kan gado, still bai breaking kiss ɗin ba. Bata ankara ba sai jin sound ɗin ripping ɗin rigar ta gasping ta ce, "Ya Haisam, ka bari mana. Ya zaka yaga min rigar nan? Let me remove it." Dariya ya ce, "Kada ki damu, let me wash your body." Da safe shi ya fara tashi kafin ita. Kallonta ta ga ya sha'afa yana yi, jan bargo ta sake yi tare da rufe jikinta. Murmushi ya da har sai da Adam apple ɗinsa ya motsa ya ce, "Good morning. An ki daina rufe min jikinki. From now henceforth I want to be seeing you naked on my bed." Rufe fuskanta ta ce, "Ban sallah ba. Have you?" Kissing forehead ɗinta ya ce, "Yup, na tashe ki kin ki tashi dan na ce bari na ƙyale ki, kin ji maza. Dan ma na tafi a hankali da ke dan kan na ji ma unborn ɗin mu ciwo." Tashi ta ganin sai tsokanan ta yake. With the shout and all, with the dukkan wani ihu da ta masa da daddare, duk da so ɗin da ta yi bata kula sa ba, ta shiga bathroom. Ranar a gidan suka cinye, ko da kuwa ya kawo mata maganar Naila bata ce wani abu ba. Illa cewa da ta yi Allah ya yafe mana baki ɗaya, amma deep down tausayinta ne fal a cikin ranta. Ihu Bazza take a labor room inda inna da mom ke ce mata, "'Yar inna, ba ihu zaki ba, Allah zaki na kira." Wani kuka ta sa ta ce, "Inna, shikenan zan mutu, ki yafe min dan Allah. Mom, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ku kira min ya Sam, kar na mutu ban gansa ba." Ai kuwa ruka bakinta ke da wuya. Ya ƙaraso ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Tunda mom ta ƙarasa ta faɗa masa ta kwana tana naƙuda, bai ƙara mintuna ba ya booking flight. Hannunsa ta damƙa yana shigowa tana ya yafe mata. Kissing kanta ya ce, "Baby doll, I know you can do it. Please fight for me and the baby. Ki ta ambatan Allah, na san you can do it." Girgiza kanta take cike da azaba ta fara kiran sunan Allah. Hannunsa kam damdam ta damƙe shi dan ta ce tare za su yi naƙudan. Bayan mintuna kalilan na shan wahala ta santalo ‘yarta mace kyakkyawar gaske. Hamdala ya sami tare da gode ma Allah. Kallon bebin yake yana ta murmushin, yana mai jin ƙaunar na ninkawa a cikin zuciyarta. Ya rasa ta inda zai fara gode ma Bazla. Mintuna kaɗan ya ta sake damƙo hannunsa ba shiri yadda baby ɗin saurin mika baby ɗin yana jin kamar zai yadda ta. Alamun wani naƙudan take, take likitoci suka dawo gare ta. Ɗaya ce ta shaida masa ai akwai wani baby ɗin.
Naƙuda take sake yi, naƙudan farko bai bata wahala ba akan na biyun ma. Tana sake haifo wata santaleriyar baby ɗin ta yi passing out. Bai bi ta kan baby ba illa ta kan matarsa. Duk ya ruɗe, doctor ɗin ce ta basa bakin kan cewa ba damuwa, kawai ta gaji da yawa ne, tana samun lokaci na hutawa za ta dawo hayyacinta. Yan allurori suka mata kafin aka fitar da baby ɗin don gyara su, yayin da shi kuma ya samu gu ya zauna dan baya tunanin zai iya fita ya bar Bazla in ba gani ya ta farfaɗo ba. Haka suka ƙyale sa don a cewar su idan ya ga yadda matan tashi take haihuwa, abin zai zo masa da sauƙi, sannan da maza su ringa ganin yadda ake haihuwa da wani abu zai shiga kansu wanda suka neme shi suka rasa. To kasancewar likitoci ne wanda aka ɗauko, ba su hana su ɗin ba illa suka bar shi ya zauna. Tun aka ba masu mam identical twins inda suka ji kamar su maida su ciki, yayin da Bazla da Haisam, 'ya'yan Bazla da Haisam ai abin so ne. A rikicin Amra ta shigo asibitin ɗin biye da ita riƙe da jakanta. Tun gida yake bata bakin cewa komai will be alright, amma ina hankalinta ya ƙi kwanciya. Ai kuwa kamar jira take ta karɓi baby ɗaya tana ta kissing tare da furta "Masha Allah." Ɗakin da Bazza ta nufa, amma ganin Haisam zaune ne ita kuma tana bacci saka ta koma. Wadda ta tashi kamar zai maida ta ciki haka ya koma, "Me kike so? Me ke damin ki? Ina ke miki ciwo?" Hasada ta mai dariya. Yaran aka kawo mata ta yi breastfeeding ɗinsu, wanda sai da ina ta yi kicin kicin tukunna, a cewar ta wai za su cire mata nipples kuma da zafi. Bayan kowa ya fita ne ta gama ba ma yaran nono, ya matsa sai tunkunanta ya ce, Amma in ni nake sucking nipples ɗin nan ba a ce min da zafi, sai dai a ce min more." Dan dukan wasa ta kai masa ta ce, "Ni dai ka bari." Kallon identical twins ɗin yayi yana mai cewa, "Ina son su." Murmushi ta yi ta ce, "Na san dole zaka so su ai." Dariya ta ce, "Time ɗin I don't have sense da kika ce baki so." Dariya ta ce, "Time ɗin I don't have sense, yanzu kuma na samu sense." Haka suka yi ta tuna baya suna nishaɗi. Washe gari da safe suka koma gida. Ranar suna ba ƙaramin suna aka yi ba, don kowa so yake ya nuna bajintarsa, ba ga Daddy ba Haisam, ba ga Daddy ba, ba ga Haisam ɗin ba. Janji suke an ba su farin ciki mara misaltuwa. Yara suka ci suna Mahnur da Nurin. Bayan wasu shekaru, da gudu Nurin ta shigo biye da ita kuma Mahnur tana cewa, "Wallahi Allah idan baki bani teddy ɗina ba sai na faɗa ma Dada. Catch me if you can." A dining table suka yi brunch inda Haisam da Bazza already suna zaune za su suna fara jiran yaran domin breakfast. Tsawa Bazza ta daka musu tana mai faɗin, "What a nonsense! Kuna da hankali? What sort of stupidity ne wannan? Nurin, ba za ki na riƙe girman ki ba ashe? Wallahi zan zane ku." Turo baki Mahnur ta ce, "Mama, na ga da aka haife ta ni ma da minutes kaɗan aka haife ni, so ba wani girma na ta yi ba." Spoon Bazza ta bita da shi za ta dake ta, ta ce, Na saba miki wasa ko? Wallahi zan saba miki. Ko second dai ina cewa ta girme ki." "Oho," cewa Nurin. "Get out, ƙanin kuma ya fi ku hankali. An ce kuna da 12 years each, amma ɗan shekara 9 ya fi ku hankali." Haisam ne da tunda suka fara magana bai ce komai ba illa bin su da kallon ƙauna ya ce, "Mama, ina zancen duka kuma? Yaran da sun zama big girls, okay Dada's girl, ku zo ku bani morning kiss." Da gudu suka karo su kuwa, kowace ta pecking ɗin cheeks ɗinsa gefe da gefe. Gwalo suke wa juna a tare. Murmushi da ɗan yi musu tana mai yin peace of face ta ce tana cewa, "Allah ya shirye ku." Nurullah ne da ya ga suna ta wannan abin ya taso ya ce, "Mom, I'm coming to get you." Cinyarta ya ɗane tare da pecking ɗinta a kumatu don suka ma Haisam da twins gwalo. "No, no," Mahnur, Nurin da Haisam suka ce. Shafa kan Nurullah Bazla ta, yaron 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 duplicate ɗin babansa. Ta ce, "Zauna yaron mama, I'm gonna serve you the best pancakes ever. Then an ji my favorite uncle Jamal zai zo ya kai ku gurin mom." Yeah, duka suka furta. "Bara na kira sa, na ji flight ɗin ƙarfe nawa zai biyo. I hate car trips da yaran nan, gwanda ya biyo jirgi ya ɗauke su. Za mu same su next week." Ya mai da kallonsa kan Bazza da ta gaɗa masa kai. Ya first year yara za su yi babban sallah gidan Daddy. Ya duka suka sa ihu cike da murna. Bayan wuraren ƙarfe 1 Zamal ya zo. Kasancewar yau Bazza bata samu damar fita aiki ba, ita ya sama a gidan. Ta samu aikin jarida ne da ta yi ta dream after sun dawo KD ne Haisam ya sama mata National Open University inda ta yi karatunta cikin kwanciyar hankali. Sai da yin exam ya zo ta je school ɗin. Gidan da suka yi rayuwa da Naila kuwa sun tashi inda Haisam ya siya musu babban gida mai kyan gaske. Bangaren Naila kuwa already Haisam ya maida ta gida inda babanta ya ji farin cikin dawowar 'yar tasa kan hanya. Mom kuwa last ta samu matsala inda ta ci da ta samu matsalan kai inda ta ci da wano. Luckily kuwa cikin masu son Naila kafin ta auri Haisam wani ya fito ya ce still yana jin santa a cikin ransa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi aure.
Amra ma ta haifi baby boy ɗinta wanda ya ci sunan mahaifin Naila Muhammad. An yi bikin kadi wanda da ƙyar Haisam ya barta ta je Abuja. Maryam ma ta haifa yarinyar ta Mubina. Yau da wuri ta kwanta, kasancewar Haisam ya ce mata ba zai dawo da ba. An ganin har 12 bai shigo gidan ba, ya saka ta yi cika ta yi fam, jiransa kawai take ya dawo. Ga gida yara duk sun yaye, bari ta ji motsinsu ko ta ji daɗi. Shi sa ta kwanta, ita ba bacci ba, ita ba ido biyu ba. Kamar a mafarki ta ji an shafa jikinta. Bar ta buɗe idonta tare da miƙewa ta ce, "Don't touch me, ina ka je?" Dariya ya tare da shafa gefen fuskanta. Minty breath ɗinsa na dukan fuskanta ce, "Baby doll, kin gama da ni, ai ba zan iya zuwa gun wata ba. Aiki ne ya min yawa wallahi. Remember you own me and have control in me. I'm fully yours and nothing can change that. Babe, I will be yours in youth or not, with gray head or not. I will love you with every ounce on me. Ba za ki taɓa tsufa a gurina ba, because I love you to the moon and back. Do you know the full meaning of that?" Girgiza masa kai ta cike da farin ciki. Kissing nose tip ɗinta ya ce, "When you tell someone you love them to the moon and back, you are essentially saying you love them with all the blood your heart pumps your whole life, which I think is equally meaningful. The math of 20 square root 365 square root 70 equals to 5111100 mils." Ba san lokacin da ta yi claiming lips na ba ta ce, "I love you to the moon and back to lion." Murmushi in between the kiss ce, "Tun da gidan yau daga ni sai ke, let me make love to you. Shout as far as you can because I'm gonna bang you hard, saboda a yau zama manurin laƙani. And you know I won't mind fucking you in every bit of building na gidan nan." Duka ta kai masa cike da shagwaɓa ta ce, "A pervert." "Yeah, I'm only a pervert to you." A haka ya ja masa bargo. Alhamdulillah, ana muka kawo ƙarshen littafin Bazla Inna. Ina fatan kun nishaɗantu, kun ilmantu, sannan kuma to ina dai fatan littafi ya muku daɗi, duba da littafi tsohon littafi ne wanda ni ma na san na sha wahalan karatunsa. Ba ina fatan ku ji daɗinsa, ku ci gaba da kasancewa da ni Cucu J domin samun zafafan littattafai na tsofaffi da kuma sababbi. Insha Allah zan ci gaba da kawo muku littattafai, ku dai ci gaba da kasancewa da channel ɗin nan namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku ajiye mana like, ku kuma ajiye mana ra'ayoyinku domin mu san ina muka dosa, sannan kuma mu san menene za mu ci gaba da kawo muku da zafi-zafin shi. Mu kwana lafiya.